Tabbas idan matsala ta zo muku gabanin kowace iriyar soyayya ko kuma alaka ko kuma abintaka ko kuma wani abu makamancin haka, to fahimta ce za ta fara baku komai. Sannan a lokacin da har wani ya ɓata wa wani rai, kar ya kasance kowanne ya ɗau zafi, saboda yayin da kuka ɗau zafi ba lallai ba ne ku iya fahimtar junanku. Muna fara yin soyayya ne domin sama wa junanmu farin ciki, ba wai domin baƙanta wa junanmu ba. Kuma haka zalika muna yin soyayya ne ba don komai ba sai ganin cewa ka cancanci mu so ka ko kuma ka cancanci a so ka. Hakikanin gaskiya, a wasu lokutan maza ba kwa kyautatawa mata, haka zalika kuma mata a wasu lokutan ba kwa kyautatawa maza. Muna ɗaukar wasu lokutan abin da mutane suke faɗa kan soyayya sai mu yi amfani da su, ba ma tunani da ƙwaƙwalwarmu. Kawai idan ka yi bidiyo ko ka yi wani abu ka ce a kan so mu yi haka, sai mu ɗauke shi a matsayin abin da ka faɗa mana. Tabbas a wasu lokutan wayannan kurakuran su ne muke amfani da su muke rusa soyayyarmu. Idan kana so ka tsaya ka kwantar da hankalinka, za ka iya fahimtar masoyinka ba sai ka ɗauki shawara ba. Domin ko wasu lokutan amfani da wata magana da kan iya sa ka faɗa halin ƙaƙa na kayi. Idan muka yi amfani da wani abun kuma, mukan cimma nasararmu ne bisa wa shawarar da waɗansu kuma suka ba mu. Sai dai ba kowane abu za ka yi gaugawar yanke hukuncinsa ba, ko da a ce hakan ka kasa fahimtar mutum ba. Mai yiwuwa ka iya fahimtar mutum kafin ka yanke masa hukunci. Shi yasa a wata soyayyar muke rashin nasara. Haƙiƙanin gaskiya, so abu ne mai matuƙar muhimmanci da daraja. Wanda ya san darajar so ba zai wulaƙanta ka ba domin kana son sa, ko da kuwa baya ka san shi, ko da kuma wanda ya faɗa maka kalmar so ba ka san shi, ko da shi kuwa baya son ka ka faɗa masa, idan dai ya san darajar ka ba zai wulaƙanta ka ba, domin ya san so makaho ne, kuma shi baya ji baya gani, sannan ba shi ya sa wa kansa shi ba, Allah ne ya jarabce sa da son ka. Shin idan ka cutar da shi, menene ribar ka? Menene fa'idar ka idan ka cutar da shi ko kuma ka bar shi a cikin yanayin da kake tunanin cewa zai dawo ya neme ka? Kada ka gallaza wa masoyin da ya kasance yana damuwa da kai. Kada ka gallaza wa masoyin da kaga cewa yana damuwa da kai a sa'ilin da duk ka yi masa wani abu. Kada ka ɗauke su a matsayin makamin hukunci wa mutumin da kaga cewa ya damu da kai, saboda idan ka azabtar da shi, kai ma ka jira naka sakamako. Idan har suka ke rabu da kai, ba sai ka bi masa ta hanyoyin da kasancewa za ka cutar da zuciyarsa ba ko kuma za ka cutar da wani abu nasa ba. Kana da dama, domin ƙofofin shiga da fita a buɗe suke, ba a riƙe ka a ciki, sai dai ka yi wa wanda yake son ka adalci. Domin kuwa idan ka yi masa adalci zai ji daɗin hakan kuma zai yi farin ciki, saboda me? Ka kyautata masa ko ba don komai, kuma ka faɗa masa gaskiyar da zai ji daɗi fiye da yadda za ka yi masa. Halittar ɓoye ne so, ba kowace idaniya ta taɓa ganin ta ba, balantana har ta ce ta taɓa hannu ya kai gare ta har ya taɓe ta. Idan ka kyautata alaƙar ka da wanda kake so, za ka samu cikakken farin ciki sama ga yadda baka tunani. Mu alkinta tarayyar mu da dukkanin wani masoyi da muke so. Yawan faɗar ina son ka ko na damu da kai ba shine soyayya ba, sanin darajar so shine abin da fi komai muhimmanci. Bawa mutum lokacinka da sanin darajar lokaci ya fi abubuwan da zaka tara masa wanda suka kasance ado a gare sa. Bar kallon kyau, ka kalli cancanta da mutunci da kuma kyawawan ɗabi'u da halayya mai kyau, sun fi komai kyau a rayuwar soyayya. Mutumin da zai iya share maka hawaye yayin zubar su, mutumin da kuma zai iya sadaukar da dukkanin wani farin ciki saboda kai, mutumin da kuma zai iya rayuwa ta daɗi da rashin daɗi saboda kai, shine asalin cikakken masoyin da ya kamata a ce ka saka a cikin tunaninka, domin shine wanda zai tsaya ruwa da iska ko kuma komai rantsi da wuya ba zai taɓa juya maka baya ba, saboda ya san cewa ka so shi bisa tsakaninka da Allah, kuma baka cutar da shi ba, kana kuma baka nuna masa cewa baka san shi ba. Zuciyarka ta damu da shi ne saboda kaɗai ka ji a ranka babu kamar ya shi. Shin me yasa kuma a wasu lokutan mun buƙatar mu cutar da wanda ya damu da mu ne? Wasu lokutan zaka ga mutum shi ake so, komai ana yi masa, amma gabaki ɗaya saboda ganin soyayyar da ake masa sai ya jure da tunaninsa ya maida wannan soyayyar ƙiyayya, sai ya ce ta dame shi, ko kuma sai ka ce ta dame ko ki ce ya dame ki. Ki sani Idan kika yi kuskuren barin wanda yake son ki tsakaninki da Allah, to za ki so wanda baya son ki tsakanin shi da Allah, ba ke kuma yake so ba, akwai abin da yake so bayan soyayyar da yake miki. Kai kuma idan ka bar wacce take son ka tsakaninka da Allah, to za ka je ka samu wacce ba kai take so ba, abinka take so. Sabida haka ya kamata mu fahimci wannan. Mu ƙarfafa gwiwa ga mutanen da suka san darajar mu, mu ba wa waɗanda suke son mu lokacin mu domin mu more shi, mu more kuma soyayyar da muke yi musu. Tabbas wata soyayya ganiyar farin ciki ce wanda idan ka fara shi ba za ka so ka yanke shi ba. Don Allah ka san darajar masoyinka, ko da ta rana ɗaya ce, ka hidimta masa a sanadin madadin son da kake masa. Ka nuna masa ƙauna ta zahiri. Na tabbatar maka za ka yi farin ciki a yayin da ka yi masa haka. Ke kuma ki masa biyayya kamar yadda kika san masoya suna yi wa juna. Na rantse za ki yi farin ciki fiye da yadda ba kya tunani. Idan ka yi ladabi ga wanda kake so, to shi kuma zai ɗauke ka tamkar wani abu a rayuwarsa wanda baya iya yi matuƙar babu shi. Sai ka san darajar mutum ne zai iya kimanta ka, amma kar ka so wanda bai san darajar ka ba, bai san darajar iyayenka ba, domin soyayyar ku ba za ta yi ƙarko ba sama ga yadda ba ka tunani. Allah ya sa mu dace.